Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. 'Yan Niger, ya ne zan mu ji idan aka ce an yi kisa, an kashe mutane a Niger ga 'yan ta'adda sun kasa, sannan kuma hukuma ta san wanda suka yi wannan kisan, sun san inda suke, sun san su wane ne, amma hukuma ba ta ɗauki musu mataki ba? Ya ne zan mu ji a cikin zuciyarmu? Wani tunani ne zan mu yi bisa hukumarmu? To wannan ta wata hanya daban shine ya faru ga wani babban ma'aikaci na hukumar Nijar wanda ya kamata ya ɗauki mataki bayan an yi kisa, bai ɗauki mataki ba. To mu mu ɗauki mataki mu da kanmu 'yan ƙasa don mu kare rayuwarmu. Ku zo ku ji dalla-dallan abin da ya faru. 22 suka mutu ranar Juma'an da ta wuce, kamar yadda kuka sani, a hatsari da aka yi tsakanin gidajen mota guda biyu, STM da Sonitrav. Ministirkin safari, Colonel Abdulrahman, member mai mahimmanci na CNSP, wanda ya kamata a ce yana cikin mutane guda 16 wanda sun zo don gyaran ƙasa, bai zamna da ma'aikatan STM ba da Sonitrav tun ran Juma'a, sai da ya jira har ran Litinin. Ba nan ne matsala ba, ya zamna ran Litinin, ta yana da uzuri a weekend. Bayani sai ya hito bayan minister ya zamna da wa'innan responsible king na STM da na Sonitrav. Babu a cikin bayanin da farko mutum 22 da suka mutu, babu zancen wa'innan mutanen ina haƙƙinsu. Mutum 22 sun mutu, babu zancen ina haƙƙinsu, ya za a yi hukuncin abun, wane nauyi ne wa'innan kamfanin guda biyu za su ɗauka, babu a cikin rahoton zama da suka yi. In sun tattauna, amma a rahoto ba su faɗe shi ba. Babu zancen wai a tsaida wa'innan gidajen motocin guda biyu, babu shi. Ministan cikin rahoton shi ya ce ya nuna musu na wannan rashin responsibility da suka yi, kuma ya ja kunnen su, kuma ya ce musu za a ɗauki musu mataki wanda har zai kai wai a tsaida su ko a amshe musu permis. A Hausa ne muke, wai za a yi a gaba. Mutum 22 suka mutu a cikin ƙasarmu Nijar, guda 17 sojawa ne. Sonitrav yau da muke magana sun cika biskinsu suna zargane a cikin duka Nijar, STM haka. A duka ƙasa wanda ma'aikatanta suka san mutuncin 'yan ƙasa, Sonitrav da STM kamata a ce tun ran Juma'a babu motansu da take motsa a cikin duka faɗin Nijar, ko zarganiyansu a cikin ƙasa ko zarganiyansu a wajen ƙasa. Da gaugawa a tsaida su har sai an zamna da su, har sai an ɗauki musu mataki. Wannan ga ƙasa, ga manyan ma'aikata wanda suke ɗaukan rayuwar ɗan ƙasa, abu ne mai muhimmanci, amma ba shine abun da ya faru ba ga Colonel Abdulrahman, ba shine ya faru ba a zaman da ya yi tare da responsible na STM da Sonitrav. Ya zamna da su kamar yadda aka saba shekara da shekaru, su kashe mutane, amma babu wani bibiyan su da ake, sun kashe banza. To mu 'yan ƙasa mun yarda da cewa rayuwarmu ba banza ba ce. Matakin da ya kamata 'yan ƙasa mu mu ɗauka, 'yan Nijar, mu nisanci gidajen tashoshin nan guda biyu. Wannan kira ne ya kamata ku yi partagen shi ga duka ɗan Nijar a duk inda kuke. Kamata yi mu nisanci gidan tashan nan guda biyu. Ban ce muku ku je ku hau wani gidan tasha, ba kasuwanci na zo ba. Amma tasha biyu ga su nan sun kashe mutane. Wanda ya kamata a ce ya ɗauki musu mataki, minista na safari, bai ɗauki musu mataki ba. Ya je ya zamana da su sun sha shayi, wai ya ce ya ja musu kunne. To mu 'yan ƙasa, da kuɗinmu ne ake kashe mu. Kuɗin da muke zuwa muna sayan ticket a bus na manya, suna zarga, suna ɗaukan chauffeur wanda suna ba chauffeur kin wahala, ba su bacci, suna sa su suna zarganiya, ko kuma suna ɗaukan chauffeur étranger wanda ba su kula da rayuwar 'yan ƙasa ba. Kuɗin da muke sawa a cikin bus nan muna saya, na farko kaman shi kaman mun sayi bindiga ne mun sa a hannun ɗan ta'adda. To da shi ma ɗan ta'adda bindiga ce zai ɗauka ya kashe mu, su ma wa'innan kuɗin mu ne zan mu samu sayi ticket mu shiga motan su don su kashe mu. Mu nisanci wayannan gidajen guda biyu da farko. Sannan kuma in son samu ne, wallahi Nijar, mu koma a cikin dai wannan lokacin, mu koma motocinmu na Hiace da muka saba, motocin kasuwa ko motocin tasha da ake kiransu. Motoci ƙanana na gidan tashan da aka raina ba su kashe mutane kamar yadda manyan bus suke kashe mutane. Ƙarewa da ƙarau, abun da nake ƙara maimaita muku, ƙungiyan wa'innan bus kin gaba ɗaya ta hiddo da bayani, wai ta ce ana tuhuman su, kuma ba su yarda ba da cewa laifin su ne ko laifin motan su ko laifin chauffeur kin su. Suka ce su suna ɗaukan chauffeur masu ilimi, professional, motocin su kullum ana kula da su, Kuma ai su motocin zamani ne suke. Kamar suna so su ce 'yan Nijar, kamata ya ku gode mu da muka kawo muku manyan bis, ba ku zo kuna cin zarafi ba. A'a,